Daga Abi Wa'ilin, daga Huzaifatul Yamani, abokin sirrin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama.
عن حذيفة قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما.
To Abu Huzaifatul Yamani ke cewa Annabi sallallahu ya taɓa tsayawa a cikin wato wani matsayi a cikin mu.
فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدثه،
Manzo Allah bai bar wani abu ba da zai kasance a cikin wannan bigiran nasa har zuwa tashin alkiyama, face Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zantar da shi.
حفظه من حفظه
Yace wanda ya haddace ya haddace, wanda kuma ya manta to ya manta kawai, amma dai Annabi ya faɗi komai da zai faru.
ونسيه من نسيه. قد علمه أصحابي هؤلاء
Abu Uzaifatul Yamani ce lalle sahabbai abokai na wa'annan sun san haka.
وإنه لا يكون منه الشيء فأعرفه
Wato wani abu yakan kasance sai in gana gane shi, fa azkuru, kuma sai in tuna.
كما يذكر الرجل وجه الرجل
Irin yadda mutum ke gane fuskan mutum
إذا غاب عنه.
idan ya zamanto ya faku gare shi baya ganin sa, sun mai zara ahu arafahu, amma da ya gani zai gane cewa ai wannan ba yanzu na fara sanin sa ba, na san shi tun tun tun.
ثم قال حذيفة: ما أدري أنسي أصحابي أم تناسوا.
Sannan sai Huzaifatul Yamani ya ce ban sani ba, shin wayannan abokan nawa mantawa suka yi ne ko a'a kallafa kansu mantuwa suka yi?
والله ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم من قائد فتنة
Na rantse da Allah, eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani jagoran wata fitina ba
إلى أن تنقضي الدنيا يبلغ من معه 300 وصائدا
har zuwa duniya ta ƙare, in dai za a samu mabiyansa sun kai mutum 300 zuwa sama,
إلا قد سماه لنا باسمه واسم أبيه
face manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana sunansa da sunan babansa da kuma sunan kabilarsa.
وقبيلته. وقال أبو ذر: لقد تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يحرك طائر جناحيه
Abu Zar al-Ghifari ya faɗa, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ban mu babu wani tsuntsu da yake motsa fuka-fukensa fis sama'i a sama,
في السماء إلا ذكرنا منه علما.
face ya tunasantar da mu ilimi a cikinsa.
وقد خرج آل الصحيح
Imam Alƙali ya ce hakika ma'abota hadisi ingantacce Bukhari Muslim sun fitar da jagorori irin abin da
والأئمة ما علم به أصحابه صلى الله عليه وآله وسلم.
a wannan babi alƙali zai kawo gaibu gaibu da Annabi ya faɗa guda 253. To ko guda biyu mutum ya faɗa, boka ta nake da ya faɗa abu guda ɗaya zuwa biyu sai ya ƙara da ƙarerai, shikenan sai a ce masa sai a imani da shi. To bare shugaban halitta Annabi Muhammadu, kaza ana magana wai bai san gaibu ba, ka rasa wani. To me ake so a yi ne? Wani addinin ake a wajen wa za a karɓo addinin kuma? Akwai hadisi fa ingantacce da manzo Allah ke ba da labarin yadda za a yi ran alkiyama, yadda za a yi cewa idan an zo zai dinga cewa halumma halumma, a taho zuwa gare ni, a taho. Sai a ce ya Rasulullahi, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, ya ma'aikin Allah, baka san me suka fara a bayanka ba. Sai Annabi ce fasuqan fasuqan, ku yi nesa, ku yi nesa. To a nan wajen wai sai aka samu irin mutanen nan ba ta garin nan wanda ba sa gane yadda al'amura suke. Wani zai ce to ai da Annabi ya san gaibu, ai da ba sai an ce masa innaka la tadri ma ahdasu ba'daka ba. To abin mamakin da zai baka mamaki shine shi hadisin innaka la tadri ma ahdasu ba'daka daga bakin wa ya fito? Yanzu a cikin jawabinsa kuma ake tuhuma sa bai san gaibu ba, bayan ba gaibin yake ba da labarin ga yadda za a yi can, kuma ake tuhuma sa kuma bai san gaibu ba. Allah ka kiyaye mu. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
مما وعدهم به من الظهور على أعدائه
Na daga abin da Annabi ya masa alƙawari na daga za a samu rinjaye kan abokan gaba.
وفتح مكة.
Annabi ya ba wa sahabbai labarin za a buɗe Maka. Wannan lokacin mun dai ba da labarin Abu Zar Gifari ko da irin yadda aka yi da yadda ya zo da yadda ba a yadda ma a je gurin manzon Allah. To manzon Allah ya ce da sahabbai za a yi fatahu Makkata, kuma an zo an yi.
وبيت المقدس
Annabi ya ce za a buɗe Baitul Maqdis, kuma ya faru a hannun Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi. Ya ce za a buɗe Yaman, za a buɗe Sham, za a buɗe Iraki.
واليمن والشام والعراق
Duk Annabi ya ba da labari kuma duk an yi.
وظهور الأمن حتى تلعن المرأة من الهيرة إلى مكة لا تخاف إلا الله.
Manzo Allah ya ce, Annabi ya ce, Annabi ya ce aminci zai bayyana har mace ta zama ta samu aminci ta iya tafiya daga garin Hira, wanda shi garin Hira ɗin nan a Iraki yake, har zuwa garin Makka, la ta khafu illa Allah, ba ta jin tsoron komai sai Allah.
وأن المدينة ستغزى.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa Madina za a yaƙe ta, kuma an yaƙa zamanin Yazidu dan Sayyidina Muawiya, Allah ya kare yadda ga Muawiya, shi kuma Yazidu Allah ya amalahu Allah bima yastahiqu.
وتوته خيبر على يدي علي
Annabi ya ce za a buɗe Khaybara Afsa hannun Sayyidina Aliyu fi gadi yaumihi, a gobe kuma aka yi haka.
في غد يومه. وما يفتح الله على أمته من الدنيا
Annabi ya ba da labarin abin da za a buɗe a bisa al'ummar sa daga duniya,
ويؤتون من زخرفها وقسمتهم كنوز كسرى،
da abin da za a bashi na daga kawar duniya, da kuma irin yadda Annabi sasan zai raba taskokin nan na Kisra da Kaisar.
وما يحدث بينهم من الفتور
Annabi ya ba da labarin abin da zai faru tsakaninsu na daga fituntunu da saɓani da soye-soyen zuciya.
والاختلاف والأهواء وسلوك سبيل من قبلهم
Annabi ya ba da labarin cewa za su bi tafarkin wanda yake gabaninsu.
وافتراقهم على 73 فرقة،
Annabi ya ba da labarin cewa za su rabu wato cikin firka 73.
الناجية منها فرقة واحدة، وأنها ستكون لهم أنماط،
Mai tsira daga cikinta firka ce guda ɗaya, cewa za su sami shimfiɗu wato a lahun gare su.
ويغدو أحدهم في حلة،
Sannan ɗayansu zai yi jijjifi fi hullatin a cikin kayan asin da asin, waya ruhu fi ukhra, sannan kuma iyan mata a cikin wani kayan. Annabi yana ba da labarin za a dinga wankan safe da wankan yamma, wanda a wancan lokacin wanka a sati sau ɗaya ke yi.
وتودع بين يديه صفحة،
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ajiye akushi a gaban mutum kuma a ɗauke wani.
وترفع أخرى،
Bayan nan ana magana kuta yomin. Eh, amma za a zo nan gaba lokaci zai zo a ce ana ɗauke wannan akushin, wani akushin za a ajiye.
ويسترون بيوتهم كما تستر الكعبة.
Annabi ya ce za su dinga sitarce gidajensu irin yadda ake sitarce Ka'aba.
ثم قال آخر الحديث: وأنتم اليوم خير منكم يومئذ،
Sannan sai ya faɗa a ƙarshen hadisin. To sai manzo Allah ya kalli sahabbansa ya ce amma ku sani ku ne mafi alkhairi gare su a wannan lokacin.
وأنهم إذا مشوا المطيئة
Muɗaiɗa'a. Annabi ya ce idan sun yi tafiya suna masu takama,
وكدمرهم بنات فارس والروم،
ya zamanto wato ‘ya'yan Farisa da Rum suna yi musu hidima, to Allah ta'ala zai maida wato wannan yaƙi a tsakaninsu.
رد الله الحرب بينهم، وسلط شرارهم على خيارهم
Sai Allah ya sallada wanda suke marasa arziki a bisa mafi alkhairi.
وقتالهم الترك.
Shine halin da muke ciki a yau. Babu shakka wannan yanayi na manzon Allah, dama kuma za mu karanta ma nan gaba. Dama ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba. Kai can Laraba daga wani sharri da ya kusanto. Yau gashi ana zuba wuta a wajen ƴan uwanmu mutanen Filistin, ana karkashe su tun kafin Maulidi har zuwa yau. Su ba su kare ba, sannan kuma mu musulmai mun yi shiru. Kowa ya zauna makatuful ID, ba wani abu da ake saboda tsoro. Gashi kuma ƙasa ce ƙwaya ɗaya wadda duka ƙasashen da suka kewaye ta musulmai ne, amma saboda rauninmu ga irin halin da muka samu kai a ciki. Allah muna neman ɗaukinka. Allah ga bayinka raunana ana kashe su, Allah ka kawo musu ɗauki albarkacin manzon Allah, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقتالهم الترك
Da yadda za su yaƙi Turkawa da wasu mutane masu gajeru, masu idanuwa ƙanana.
والخضر
Da mutanen Rum,
والروم، وذهب كسرى وفارس حتى لا كسرى ولا فارس بعده، وذهب قيصر
da tafiyar Kisra da Farisa, har sai ya zamanto babu Kisra babu Farisa ba da bayansa. Manzala ya faɗa cewa Kaisar zai tafi har ba za a samu wani Kaisar ba bayansa.
حتى لا قيصر بعده، وذكر أن الروم ذات قرون
Annabi ya faɗa cewa Rum za ta zamanto ma'abociyar ƙarnannuka ce har zuwa ƙarshen zamani, saboda su mutanen Rum, ai kaga lokacin da aka zo aka kawo takarda ta manzon Allah zuwa ga Hirakal azimin Rum, ai ya girmama takardas, ya sa ta a cikin gilashi aka dinga gadatta.
إلى آخر الدهر.
Amma shi wancan Kisrafa ya ga takardar manzon Allah yi. Eh, ya faɗi maganganu wai ya za a fara da sunansa ba a fara da sunan sarki ba. To za mu karanta me ya faru da shi nan gaba kaɗan.
وبذهاب الأمثل فالأمثل،
Annabi ya faɗa cewa wato za a dinga tafiya al'amsali fal amsali. Eh, nagari suna tafiya, nagari suna tafiya. To haka za a yi ta yi. To, Annabi ya ba da labarin wato kusantowar zamani.
وتقارب الزمان، وقبض العلم،
Annabi ya ce za a karɓi ilimi. Eh, za a karɓi ilimi.
وظهور الفتن والحرج.
Eh, da bayyana fituntunu da kuma kashe-kashe. Duka shi.
وقال:
Duk abin da Annabi ya faɗa gashi muna gani da idonmu.
ويل للعرب من شر قد اقترب،
Annabi ya ce kaiton Larabawa daga wani sharri wanda ya kusanto.
وأنه زويت له الأرض،
Annabi sallallahu alaihi wasallam an naɗe masa ƙasa gaba ɗayanta.
وأري مشارقها ومغاربها، وسيبلغ ملك أمتي ما زوي له منها.
Sai aka nuna masa gabashinta wa magariba da yammacinta. Eh, mulkin al'umma manzo Allah da sannu zai kai abin da aka naɗe zuwa gare shi.
Wato kaga to gashi nan wala zalika dan haka ne kana imtadda fil mashariqi wal magharibi, sai ya zamanto musulunci ya miƙu tsakanin gabashin duniya da yammacin duniya. Ma baina ardul hindi, na abin da ke tsakanin ƙasar Indiya wanda shine can ƙarshen gabas, ila bahar Danjata, zuwa kogin Danja wanda yake a can wato bahar magharibi kenan, haisu la imarata wara'u, inda babu gine-gine a bayansa. Sai kaga wannan ya zama wato mu'jiza ta manzon Allah, tunda ya kalli gabashin duniya da yammacin duniya, amma ɓangaren kudu da arewan duniya ba a yi magana a kansu ba. Shi sa arna suka fi yawa a wannan ɓangarorin. Wannan mu'jizar manzon Allah ce.
وذلك ما لم
Wannan nan ka shine abin da wata al'umma daga al'ummai ba su mallaka ba.
ولم تمتد في الجنوب ولا في الشمال مثل ذلك.
Kaji ba? Wato shi musulunci bai miƙu a kudu da arewa ba, wato irin yadda ya miƙu a gabas da yamma.
وقوله
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce,
لا يزال أهل الغرب ظاهرين على الحق.
Wato ma'abota algarbi ba za su gushe ba, zahiri ne suna masu rinjaye alhaji akan gaskiya, hatta ta kuma sa'atu, har sai kiyama ta zo.
ذهب ابن مديني
To malam dan Madini ya tafi cewa ahlul garbin nan wato Laraba ake nufi. Domin kaga wato shi da ma ai ma'anoninsa kamar yadda Hariri kawo guda huɗu ko a cikin muqama, akwai ma'anar garbu guga, akwai ma'anar garbu bako, akwai ma'anar garbu faduwar rana, wato mafadar rana, akwai kuma ma'anar garbu magarib kawai, magarib, kasan magarib. To yake cewa Laraba ake nufi, la'annahum al-muqtasuna bis-saqai bil garbi, saboda su Larabawa su aka keɓanta da shayarwa da guga, wa huwa dalu.
وغيره أنهم أهل المغرب.
Amma waninsa kuwa Ya tafi zuwa cewa su ne ahlul magharibi. Wannan shine ya fi bayyana ma, ba magana malam dan Madini ba. Wato wannan ya fi bayyana cewa ahlul magharibi mu ɗin nan ake nufi, mutanen magharib. Na'am.
وقد ورد المغرب.
To ai magharibi ma ya zo a cikin wannan hadisi da ma'ana ta sa.
وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisin daban daga ruwayan nan na Abi Umama al-Bahiliyu.
لا تزال طائفة من أمتي
Annabi ya ce wasu jama'a ba za su gushe ba daga al'ummata masu rinjaye akan gaskiya,
ظاهرين على قاهرين لعدوهم
masu wato rinjaye kan abokan gabansu,
حتى يأتيهم أمر الله
har sai lamarin Allah ya zo musu suna haka. Wanda malamai duk sun ce ba kowa ba ne, su ne mutanen Gazzan nan da ake magana. Su ne Baitul Maqdis. Hatta kaga qa'idina li'aduwihim hatta yatihim amrullahi wa hum kazalika. Ai da za a saka yau shekara sama da 80 ana abu ɗaya, ai da an saka. To wannan shine alƙawarin Allah akan su.
قيل يا رسول الله وأين
Aka ce ya ma'aikin Allah, a ina suke?
قال ببيت المقدس.
Annabi ya suna Baitul Maqdis. Kaga su ne dai mutanen Palestine kenan.
وأخبر بملك
Annabi ya ba da labari da mulkin na Bani Umayyata da kuma shugabancin Sayyidina Muawiya, har ma ya yi masa wasiya.
ووصى واتخاذ بني أمية مال الله دولا.
Annabi ya ba da labarin cewa Bani Umayya za su riƙi dukiyar Allah ta zamanto mai kewayo a tsakaninsu.
وخروج ولد العباس.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin fitowar wato ‘'ya'yan Abbasiyawa birrayatu sudi, da tutoci baƙaƙe, wa mulkihim, da kuma inda za su mallaki ninkin ba ninkin nan abin da su suka mallaka.
وملكهم وخروج المهدي.
Wato tunda bayan wato Bani Umayya ne suka fara, sannan Abbasiyawa. To amma Abbasiyawa sun mulkin ninkin ba ninkin na Bani Umayya. Manzala ya ba da labarin khurujul Mahdi, fitowar Mahdi.
وما ينال آل بيته.
Da kuma irin abin da zai samu ahalin gidansa da karkashe ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وتقتيل وتشريد.
Da kuma wato ɗaya ta saban ƙasa. Duk manzala ya ba da labari.
وقتل علي.
Annabi ya ba da labarin shahada da za a yi wa Sayyidina Aliyu.
وأن أشقاها الذي يكسب هذه من هذه.
Ya ce mafi tsiyatar mutanen farko da ƙarshe shine mutumin, wato mutanen ƙarshe shine wanda zai lanyanta hazihi min hazihi, ya ma'ana gemanyarsa min hazihi daga kansa.
أي لحيته من رأسه.
Ai ma'ana gemanyarsa daga kansa. To wannan shine wato Ibn Muljam, Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, wanda ya zo yi wa Sayyidina Aliyu wannan shahada. Wai bayan ya kashe shi kuma aka samu wani dan uwansa mai suna Imran dan Haddana, wai yana ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa li yabluga minzil arshi ridwana inni la azkuruhu yawman fa ahsibuhu aw fal bariyati inda Allahi mizana. Wai wannan sara da aka yi, mutum ne wanda mai saran wanda ya yi, wai mutum ne mai tsoron Allah.
Wai ba abin da yake nema sai dai ya sami yadda Allah da wannan aikin da ya yi. Wai yana cewa wai yana tuna shi a wata rana sai ga a cikin mutane ma gaba ɗaya ba wanda ya kai shi lada. Shi wannan Imran, wato Abdurrahman dan Muljam din fa. To shi zaka samu Bakaru dan Hassan, ɗaya daga cikin manyan malaman Ahlus Sunna, sai ke cewa ya darbatan min shaqiyyin ma arada biha illa li yahdima lil Islami arkana. Yace inni la azkuruhu yawman fa al'anuhu dawman wa al'anu Imran ibn Hiddana. Yace ya wannan sara daga wajen shaqi dan wuta wanda bai nufi komai ba sai dan ya rusa rukunin musulunci. Yace nakan tuna shi a rana sai in la'ance shi. Eh, kuma ya zamto wannan la'anta kullum, sannan kuma na la'anci Imran dan Hiddana wanda ya masa wancan waƙas.
Wa annahu qasimun nar.
Annabi ya faɗa cewa Sayyidina Aliyu shine qasimun nari, mai rabon wuta.
Yadkhulu awliya.
Masoyan Sayyidina Aliyu za su shiga aljanna, makiyansa kuwa za su shiga wuta.
Kana fi man adahu al-khawarij.
Daga cikin wayanda suka gaba da shi akwai hawarijawa da nasibawa da wasu jama'u daga cikin wanda suke jingina zuwa gare shi daga cikin rafidawa Wanda su kafarta masu Sayyidina Ali suka yi baki ɗaya.
والناس وطائفة كفروا. وقال
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
يقتل عثمان وهو يقرأ المصحف.
Annabi ya ce za a kashe, za a yi wa Sayyidina Usman shahada yana karanta Alqur'ani.
وأن الله عسى أن يلبسه قميصا.
Yace Ubangiji ya kusanta ya sanya masa wani tufafi.
وأنهم يريدون
Su kuma suna so sai sun cire wannan tufafin nasa.
وأنه سيقطر دمه.
Annabi ya ce da sannu jininsa zai zama ya ɗiga a faɗin Allah ta'ala. Fa sayakfi ka humullahu.
وأن الفتنة
Eh, manzo Allah ya ce wa annal fitana, su fitintunu
لا تزال ما دام عمر حيا.
Ba za su bayyana ba mutakar Sayyidina Umar yana da rai.
وبمحاربة الزبير لعلي.
Manzo Allah ya ba da labarin cewa Sayyidina Zubair dan Awwam, ɗaya daga wanda aka yi wa albishi da aljanna, zai yaki Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, ɗaya daga wanda aka yi wa albishi da aljanna. Saboda duk yan aljanna ne baki ɗayan su.
وبنباح كلاب الهوأب.
Annabi ya ba da labarin cewa karnukan wani guri da ake kiransa Hawa Abu za su yi haushi gana ɗaya ɗaya daga cikin macekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأنه يقتل حولها.
Kuma wannan ɗaya daga cikin matekun manzon Allah za a kashe wato mutane masu yawa a daura da ita.
وتنجو بعد ما كادت.
Kuma ta tsira bayan ita ma ta kusanta shiga cikin wannan kisa da za a yi.
فنبعت على عائشة.
Sai ko suka yi wannan haushi ga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, yayin fitowar da ta yi zuwa garin Basra.
عند وأن أما
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa Ya ce wato alfi'atul bagiya su ne za su kashe Sayyidina Ammar dan Yasir, Allah ya ƙara yadda gare shi.
الباقية. فقتله أصحاب.
Sai kuwa wato mabiya Sayyidina Muawiya suka zama su ne suka kashe Sayyidina Ammar.
وقال لعبد
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Abdullahi dan Zubairi.
ويل للناس.
Yace kai can mutane da gare ka, kuma kai canka daga mutane.
وويل وقال في
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin Kuzmanu.
وقد أبلى مع المسلمين.
Eh, shi wannan Kuzmanin wato sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya yi wato kamar yadda muka sani abubuwa sun faru, ya je yaƙoƙi da yawa, ya yi yaƙi mai tsanani. To da ya je sai aka yi masa miki, har mutane suka dinga mamakin irin abubuwan da ya dinga yi a wannan lokacin. To amma manzon Allah ya ba da labarin wani abu, ya ce huwa fi
إنه من آل النار.
Ya ce dan wuta ne shi. Eh, dan wuta ne.
فقتل نفسه.
Sai ko ya kashe kansa. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima ko wa man yaf'al dhalika udwana fa sawfa nuslihi nara. Haka Allah ya ce wanda duk yayi fa sawfa nuslihi nara wa kana zalika Allah aziza. Wato saboda haka wannan abu ne wanda yake a tabbaci, duk wanda ya kashe kansa to wuta ce, ba wata magana. Allah ka kiyaye mu.
وقال في جماعة فيهم أبو هريرة.
Manzo Allah ya faɗa a cikin wasu jama'a, a cikin sa akwai Sayyidina Abu Huraira, Akwai Samurata dan Jundubin, da akwai Huzaifatul Yamani.
وسمرة. آخركم موتا في النار.
Annabi ya ce na ƙarshen ku mutuwa finnari.
To.
Daga nan ka san ai dole dole a rikice a nan.
Aifa.
Eh, me ake nufi finnarin nan? Ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, ijera su baki ɗaya. Sai kuma ya kalli mutum ya ce ahirukum mautan finnari. Sai kaga dole sai a rikice cewa ƴan wuta ne ko kuma me ake nufi? Ashe abin da annabi ke nufi da wancan daban, wannan ma daban ne. To.
فكان بعضهم يسأل عن بعض.
To tunda an ce na ƙarshen ku mutuwa shine finnari, sai kowa tambaya yake wane ina wane kuwa, ce ai wane lafiyarsa kalau. Sai ce to
وكان سمرة آخرهم موتا.
Eh, Samuratu dan Jundubin shine na ƙarshen su a rasuwa.
هرما.
Shi tsufa ya kama shi.
وكرفا.
Har sai da yanayi na tsufa ya same shi.
فاصطلى بالنار.
Sai ya zamanto kullum sai an samu wato garwashin wuta, an ɗaura fefe, an sami wani abu na ruwa haka an ɗora shi a kai. Shikenan ran nan ya aka yi sai aka bar shi a gurin. Kafin a je a dawo kawai sai ya zama istala bin nari fa ta raka fiha. Wannan wutar ya juye ya fada cikin wutar kuma ya ƙone a cikin ta ya rasu. To zan sai a gano abin da annabi ke nufi. Ashe na ƙarshen ku rasuwa a wuta zai rasu, shine abin da yake nufi. Ba wai dan wuta ba.
وقال في أنزلة
Annabi ya faɗa a cikin Hanzalatul Gasilu.
سلوا زوجته.
Annabi ya ce ku tambayi matarsa anu gare shi.
فإني رأيت الملائكة تغسله.
Na ga mala'iku suna wanke shi. Sai ko suka tambaye ta, sai take cewa
فقالت إنه خرج جنبا.
Eh, ai ya fita yana cikin janaba.
وآجله الحال عن الغسل.
Eh, hali ya gaggauce shi, ba zai iya tsaya ba. Annabi ya ce hayya al jihadi, ina shi na wani wanka? Sai ya fito haka kawai, shikenan.
قال أبو سعيد.
Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi.
ووجدنا رأسه يقطر
Yace muka samu ruwa kansa yana diga da ruwa. Bayan an yi jihadin an gama, amma shahada a ciki, kuma sai a ga ruwa yana diga a kansa. Ashe mala'iku ne suka yi masa wankan janaba.
وقال الخلافة في قريش.
Manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce halifanci a Qurayshawa ya tabbata a Qurayshawa.
ولن يزال هذا الأمر في قريش.
Wannan lamari ba zai gushe ba yana cikin Qurayshawa matuƙar sun tsaye da addini.
ما أقاموا وقال
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
يكون في سقيف كذاب.
Wato za a sami wani kazzabi mai ƙarya, za kuma a samu wani mubir mai halakawa a cikin Sakifa.
فرأوا
To sai malamai suka ga cewa wato da Muhtar al-Ansi mai da'awa cewa shi annabi ne, Muhtar Sakafi kenan, da kuma Hajjaju dan Yusuf Sakafi, shi ma yayi da'awar wato shi kuma wato shine wato mubirin din mai halakawa.
وأن مسيلمة يعقره الله.
Manzo Allah ya faɗa cewa Musailama wato Allah zai soke shi. Aka soke shi ku a yaƙin Yamama, ya rasu a wannan gurin.
وأن فاطمة أول آله لهوقا به.
Manzo Allah ya ce na Fadima ita ce farkon ahalinsa wato ruskuwa da shi.
وأنذر بالردة.
Manzo Allah sallama yayi gargaɗi da ridda.
وبأن الخلافة 30
Ya faɗa cewa halifanci zai zamanto a bayansa shekara 30.
ثم تكون ملكا.
Sannan ya zamanto mulki.
وكانت كذلك.
To hakan ya kasance da muddan nan ta sayyidina Hassan dan Sayyidina Aliyu.
في مدة وقال إن هذا الأمر بدأ نبوة ورحمة.
Eh, haike cewa inna hazal amra, wannan lamari ya fara annabta ne da rahama.
ثم يكون رحمة وخلافة.
Eh, to iya nan an faɗi gaibu guda 100. Eh, sannan ya zamanto rahama ne kuma da halifanci.
ثم يكون ملكا.
Sannan sai ya zamanto kuma mulki na zalunci.
ثم يكون عتوا.
Sannan sai ya zamanto kuma girman kai waje barutan da kuma wato girman kai ne.
وفسادا.
Da barna a ban ƙasa.
وأكبر بشان.
Annaba ya ba da labarin shanun Uwaisul Karni.
وبأمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها.
Annabi ya ba da labarin za a samu wasu sarakuna wayanda su dinga jinkirta sallah gabar lokacinta.
وسيكون في أمته 30 كذابا.
Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama za a sami a cikin al'ummarsa an samu makaryata guda 30.
فيهم أربع نسوة.
A cikinsa akwai mata guda huɗu, akwai Sajahu a cikinta, ita ma annabi ya ce.
نعم. وفي حديث
Ya ba a cikin wani hadisin daban, wato makaryata wato guda 30.
كذابا.
Makaryata.
أحدهم الدجال الكذاب.
Eh. Ɗaya daga cikinsu shine dujal, makaryacin nan na ƙarshen zamani.
كلهم يكذب على الله ورسوله.
Kowa zai yi ƙarya ga Allah da manzon Allah.
وقال
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
يوشك أن يكثر فيكم الأجم.
Wato ya kusanta ajamawa su yawaita a cikinku.
يأكلون فيأكل.
Suna cin dukiyoyinku.
ويضربون
Suna kuma saran wuyayenku.
ولا تقوم الساعة حتى يسوق الناس بأساه رجل من قدهانا.
Yanzu abin mamaki, ka ji ana magana cewa a dan me za a nemi taimakon ko kuma dan me wato Iran za ta taimaka wa Gaza, ana ganin kamar bai kamata ta taimaka mata ba. To wai mu ina sauran musulman, ina sauran ƙasashe na musulmai masu ƙarfin arziki, masu ƙarfin kayan yaƙi?
Su ba su tallafa ba sai Iran ta taimaka. Kuma ka ce kana tuhumar dan Iran ta taimaka saboda tana Shi'a, to ita kuma Saudiya da take neman taimako daga wajen Amerika ba, ai su ai arna ne tsaba ko? To sunan ba magana kai. Allah ya kama na ɗauki, kawo mana mafita albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai duk lokacin da aka ce komai sun ƙwace suna hannu ina hannunsu, to shikenan sai abin da suka yi. Takobin da zaka yaƙi da shi, ma'ana bindiga ko bom, su za su yi mashi, sannan su baka ko sannan ka saya daga gurinsu. Ai kaga ka zama kana aljihunsu kenan ba sai yadda suka yi. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولا تقوم الساعة الناس بأساء رجل من قدهانا.
Annabi ya ce Annabi ya ce kiyama ba za ta tashi ba har sai an samu wani mutum daga kabilar Kadahana ya kora mutane bi a sawu da sandarsa.
وقال
Wa qala, manzon Allah ya ce fiyayyenku shine tsarata, sannan wayanda suke bin su, sannan wayanda suke bin su,
خيركم ثم الذين ثم يأتي بعد ذلك قوم
sannan sai wasu mutane su zo ba da zalika bayan haka suna shaida kafin a nemi shaida su, suna yin ha'inci, ba a amincewa da su, suna yin wato bakance, ba sa cika bakancen nasu, ƙiba ta bayyana gare su.
يشهدون ولا يستشهدون ويكونون وينذرون ولا يوفون ويظهر فيهم السمن وقال
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه.
Eh, babu wani zamani da zai zo face wanda zai zo bayansa shine fi shari da gare shi.
وقال
Eh, amma na roƙon Allah, Allah ya kama mana tamfisi. Eh, ba da lokacin Buhari ana ganin Buhari kaza kaza, sai ga wani kuma ya zo ya ninka Buharin ma. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki. Eh, Allah ya kawo mana ɗauki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال هلاك أمتي
Annabi ya faɗa ya ce halaka al'ummata ya tabbata a hannun ugaili mutum wasu ƴan ƙananan yara da Qurayshawa.
وقال
Abu Huraira wanda ya rawaito wannan hadisi ya faɗa na'am ice da na so sai na gaya muku su ‘ya'yan wane ne da ‘ya'yan wane.
راويه لو شئت بنو فلان وأخبر بظهور القدر
Manzo Allah ya ba da labarin cewa ƙadariyawa za su bayyana da Rafidawa.
وسبع آخر هذه الأمة أولها.
Annabi ya ba da labarin cewa wato ƙarshen mutane za su dinga zagin mutanen farko. Ana ganin cewa ba su iya ba, ga wanda suka iya. To ran da aka samu haka kuma kiyama ta to. Allah ya kama ɗauki. Shirye da mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقلة الأنصار حتى يكونوا كالملح في الطعام
Da ƙarancin mutanen Madina har sai sun zama to kamar gishiri a cikin abinci.
ولم يزل أمرهم يتبدل
Lamarin su bai gushe ba yana baya baya
حتى لم يبق لهم جماعة
har sai dai zamanto babu jama'a gare su.
وأنهم سيلقون بعده أثرة.
Annabi ya ba da labarin cewa su mutanen Madina za su haɗu san kai ba da hu bayan ƙauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأخرج
Annabi ya ba da labarin sha'anin hawarijawa da sifar hawarijawan
والمكدد الذي فيهم
da wannan tauye da yake cikin su.
وأن
Ma humu tahliqu, kuma cewa annabi yake cewa alamar su shine at-tahliqu, shine aski.
نعم. وترى
Ru'a al-ganami, za ga masu kiwon dabbobi sun koma su ne jagororin mutane wanda suke matsaraita alufata marasa takalma
رؤوس والعراة يتبارون في البنيان
suna yin wato tsere a wajen gine-gine.
وأن تلد الأمة ربتها.
Kuma za ga wato baiwa ta haifi uwar gijiyarta.
وأن
Annabi ya ba da labarin cewa Ƙuraishawa da kuma yan tattarkiyar yaƙi
والأحزاب لا يغزونه أبدا.
cewa ba za su ƙara yaƙinsa ba har abada, wa annahu huwa yaghzuhu, shine zai yaƙe su, kuma tun daga lokacin ba su ƙara zuwa ba har sai da aka je aka fito Makkata.
وأخبر بالموتى يكون بعد فتح بيت المقدس
Annabi ya ba da labarin wasu mace-mace da za a yi wanda ya kasance bayan buɗe Baitul Maqdis.
وما وعد من
Da abin da annabi ya ba da ya yi alƙawarta na daga zaman Basra.
وأنهم يغزون في البحر كالملوك على
Annabi ya ce wayannan za su yi yaƙi filbara a cikin kogi kamar sarakuna akan gadajensu na sarauta.
وأن الدين بالسريا
Annabi ya ce da addini Annabi ke ba da labari da addini zai zama abin ratayawa ga tauraron nan Surayya.
لناله
Da wasu mazaje sun same shi daga yayan nan na Farisa.
وهاجت ريح في غزاة
Wata rana iska ta taso a yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال هاجت لموت منافق.
Sai manzon Allah ya ce, Wannan iska ta taso saboda mutuwar wani munafiki, shine Rifa'atu dan Zaid dan Tabutu.
فلما رجعوا إلى المدينة
Yayin da suka dawo zuwa Madina sai aka same shi ayi gashi ya mutu. Dama wani bokan Yahuda ne da munafikai.
وقال لقوم من
Manzo Allah ya faɗa ga wasu mutane a cikin abokan zamansa.
ضرس أحدكم في النار
Eh, annabi ya ce turmin haƙorin ɗayan ku a wuta ya fi dutsen Uhud girma.
أعظم من أحد. قال أبو هريرة.
Wani mutum to kaga dutsen Uhud girman sa ya wuce lissafi. To amma an ce turmin haƙorin ɗaya, to ya jerin haƙoran kenan, ya za su zama, ya fuska take? Shi za dama kafin a sa mutum a cikin wuta yi sai an girmama halittarsa tukunna sannan a wurga shi. Allah ka kiyaye mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فذهب القوم.
Sai na Abu Hurairah yake cewa sai mutane duk suka rasu, yani matu, wa baqitu ana wa rajulun, sai zamanto daga ni sai wani mutum.
فقتل مرتدا
Sai aka kashe wannan mutumin, shine Ar-Rajal dan Unfuwa. Eh, shine wanda ya ridda bayan musulunci ya bi Musailamatul Kazzabi, kuma aka kashe shi a cikin Yamama shekara ta 12.
وعلم بالذي قل خرزا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wanda i gululi na wata tsakiya daga tsakiyar nan ta Yahudawa.
فوجد في راله.
Sai aka same ta a cikin karabkarsa.
وبالذي قل الشمال.
Da wanda ya gululin nan na ashamarta mayafi, wato mayafi ne bargo aka samu a wajen yaƙi, to sai ya zo ya ɗauka kafin a raba, to shine gululi. Dama Allah ya ce wa manya gululi ce ma gallu yawmal qiyamati.
وحيث هي.
Kuma a ina take, annabi ya ba da labari. Annabi ya ba da labarin taguwan nan tasa yayin da ta bata.
وكيف تعلقت بالشجرة بكلامها.
Eh, da yadda tara taya bishadarati bi khidamiha da ita asarkata ta. Eh, dan dama a lokacin annabi yana cewa aje a nemo, aje a duba a ga taguwan nan tana ina. Aka je aka dinga bincikawa, a koma nan a bincika nan. To sai wani mutum daga cikin wayanda aka to da su yaƙin yana can cikin hemarsa da shi da abokansa, sai ce, "Ah, to aka ce annabi ya san gaibu, inda annabi ya san gaibu ai da sai ya faɗi kawai ina taguwar take." To wannan magana da ya faɗa sai Allah ya yi wa annabi wahayinta. Sai annabi ce to jama'a kowa ya zo. Sai aka zo, sai annabi ke cewa yanzu nan wani munafiki yayi da ni, yake cewa da na san gaibu da an yi kaza. Sai annabi ce to ku sani jama'a, ni bana da awar sanin gaibu, amma Allah ya sanar da ni abin da ba ku sani ba. Kuma ita wannan taguwa tana guri kaza, kama zurunta ya makale a jikin bishiya guri kaza, a je a to da ita. To a lokacin da wannan bawan Allah ya faɗi wannan magana, annabi ya tona wannan asiri, sai i koma i kalli wannan, i kalli wannan a cikin abokan zaman. Wane ne a cikin ku je ga annabi abin da ya faɗa? Suka ce ai ba wanda ya tashi a cikin mu. To me ya za a yanzu? Suka ce shawarar da za mu ba ka, je ka nemi annabi ka ce in nema ma gafara a gurin Allah, ka ce kai ne kai wannan abun kawai, ba wata magana. Ya ku taho ina zuwa ce ya rasulullahi wallahi ni ne ne wannan abun, saboda ina neman tuba a yafe min, a roƙan min Allah ya yafe min. Shikenan annabi ya daga hannu ya masa addu'a. Ya ce amma wallahi duk da addu'ar annabi lamarin sai kuma baya baya har irinsu. To wai yau da ba za mu je gurin annabi ya mana addu'a bayan irin wannan ta faru, to me aka riƙe kenan? To Allah ka kiyaye mu.
وبشان كتاب هادم إلى مكة.
Annabi ya ba da labarin sha'anin littafin Hatib dan Abi Balta'a zuwa mutanen Makka. Shi ma Annabi ya ba da labarin ƙabiyar nan ta Umairu tare da Safwana.
وبقضية أمير. حين ساضه.
Eh, wai yayin da ya masa suka yi magana a sirrance, wa sharadahu ya masa sharadi alaƙatar da Nabi a sabutanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To
فلما جاء أمير صلى الله عليه وسلم قاصدا لقتله.
yayin da Umairu ya zo Eh, shi Safwanu a lokacin ya tura Umairu je wannan danyen aiki. Umairu na zuwa wajen manzo Allah da nufin zai wannan aiki.
وأطلعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأمر.
To sai manzo Allah ya gaya masa to ka zo karasa aikin da kuka yi magana da kai da Safwanu ne?
والسر.
Ya gaya masa sirrin da suka yi a ɓoye. Sai ku yi musulunta.
وأكبر بالمال.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da dukiyar da ammansa Abbasu dan Abdul Muttalibi, Allah ya kare yadda gare shi, ya bari a wajen Ummul Fadl.
الفضل
Wato Ummul Fadl matar a Sayyidi Abbasu. Da ta shi cikin dare sai ce mata kin ga za mu je yaƙin nan, to ba mu sani ba ya za a yi, saboda haka ina da dukiya guri kaza, dukiya guri kaza, idan an tashi ko da wani abu ya kasance to ga yadda zaki da dukiyar, ga yadda zaki da ita, ga yadda zaki da ita. To shikenan baya ba da an katamu bayan ya ɓoye wannan magana sai manzo Allah ya kira shi ce masa to Abbasu Dan a lokacin da aka ce an kama wasu, sai to kai zaka biya kuɗin fansan su. Sai ban da kuɗi. Sai ce a kana da shi mana, ina kuɗin da ka tashi Ummul Fadl cikin daren jiya, ina yadda aka yi, ina yadda aka yi, ina yadda aka yi.
فقال
Sai Abbasu ya ce, wallahi ba wanda ya san wannan magana in ban da ni sai ita.
فأسلم.
Sai ku yi mika wuya ya musulunta.
وعلم بأنه سيقتل أبي بن خلف.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa zai kashe Ubayyu dan Khalaf a yaƙin Uhud. Kuma yayi Annabi ya faɗa a cikin Utbatu an Abi Lahabin
وفي عتبة بن أنه يأكل كلبا كلب الله.
Eh, ya ce wani kare daga karnukan Allah ne zai cinye shi. Shine Utuba. Shi wannan Utuba, in kana neman mara arzikin duniya da lahira ka samu wannan, an gaba. Domin wato sai da ya auri yar manzon Allah, amma wai saboda an saukar da tabbace da akan babansa, to sai zo yayi abubuwa marasa daɗi, eh, ba su da daɗin faɗa. To da yayi wannan abun, sai annabi ya ce to kare zai cinye shi. Shikenan kuwa. To da shi babansa Abu Lahab da aka zo aka kai masa cewa ga abin da ya yi wa annabi, ga kuma abin da annabi ya faɗa kansa, sai ce me kai shi, yara marasa tunani, ba za ku zo ku tambaya ba? Kuma ga shi duk abin da ya faɗa sai ya faru. Ina faɗa in ji babansa Abu Lahab din, duk abin da annabi ya faɗa sai wato a nan sai na gama kamar Abu Lahab din ma ya ma fi ma yan zamanin nan namu ma imani. To gashi ya ce abin duk da annabi ya faɗa sai ya faru. Wasu kuma suna ganin cewa annabi bai san gaibu ba. Shine abin da ya zo cikin Sahih Bukhari cewa duk abin da annabi ya faɗa to suna da yaƙinin annama qala waqi'un, duk abin da ya faɗa sai ya faru. Saboda haka Utuba ya zo yi wannan abu da yi, Abu Lahab ya ce to za a tafi, ga tafiya ta kama, za a tafi gobe. To tafiyar da za a yi tafiya ce za a shiga dazuzzuka. Sai ce to ya kira ayarin, ce to in za a tafi, duk inda aka je aka ce za a dan yada zango, to a kewaye shi Utuba, a sa kaya a kewaye shi, kar a bashi shi kaɗai a guri ɗaya, saboda gadan gudun kada wannan abin da ya faɗa ya faru. Shikenan ku aka tafi. Aka zo ana cikin tafiya, sai aka zo aka yi wani zango a wani guri. To sai zamanto wannan gurin an ajiye kaya, an yi yadda shi Abu Lahab din ya ce, aka kewaye shi da kaya, ya hau can saman kaya, su kuma sauran mutane suka kewaye kayan sa kwanta. Can cikin dare sai wani mutum ya fito daga cikin wata bukka, sai ce ku bayan Allah me kaku nan gari mai yawan zakuna? To sai wani ce to ka ji magana ta fara fitowa. To haka dai suka hakura su kwanta a wannan guri. Dare yana yi sai ga zaki ya zo cika aiki, ya je ya taba wannan ya ga ba shi ba ne, ya taba wannan ba shi ba ne. Sai da ya gama da su na kasan gaba ɗaya, bai taba kowa cikin su ba, sai ya hau sama. Yana zuwa ya kamo shi, ya gargara shi, ya bar dan abin da yake na saura da kuma kayansa dan akai uban ya gani. To dama abin da annabi faɗa zai faru kuma ya faru.
وعن مساري
Manzo Allah ya faɗi wato makwantar yan Badar, ya ce a nan Abu Jahl zai faɗi, a nan Abul Butari zai faɗi, a nan wani Utuba, a nan Shaiba, a nan Walidu, duk zai faɗa, kuma sai da kowa ya faɗa a gurin. Fakar ya kasance irin yadda annabi ya faɗa.
فكان كما قال في الحسن.
Manzo Allah ya faɗa a cikin Hassan, sayyidina Hassan, ya ce hakika ɗana wannan shugaba ne.
إن ابني وسيصلح الله به بين فئتين.
Yace da sannu Allah zai gyara tsakanin jama'u guda biyu masu girma cikin musulmai.
ولسعد تكلف حتى ينتفع بك أقوام.
Annabi ya faɗa. Annabi ya faɗa ga Sa'ad dan Abi Waqqas lokacin da yake cewa lokacin Sa'ad ba shi da lafiya, annabi ya duba shi. Ina zuwa sai ce ya Rasulullahi, ga ni zan rasu, ga kuma ƴata guda ɗaya, yanzu na yi sadaka da dukiya ta baki ɗaya. Annabi sai ce masa a'a. Sai to raba gida uku na ba da kashi biyu, ce a'a. Sai to raba gida biyu in ba da rabi. Sai ce to wato rabi to ka bayar. Annabi sai ya masa shiru akan wani masa ishara cewa ya iya ba da rabi, mutum zai iya ba da rabin dukiyarsa a wannan lokacin. To sai annabi ya ce masa kwantar da hankalinka ba, kai kana ganin yarka guda ɗaya zaka rasu ka barta, to ai la'allaka tukhallafu, da sannu za a wanzar da kai, ba yanzu zaka rasu ba, hatta yan tafi bika aqwamun wa yastaduru bika akharuna, har sai sun amfana da kai, wasu kuma sun cutu da kai. To kuma wannan abin shi ya faru haka.
وأخبر بقتل آل
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin da wato kisan da aka yi wa ahlul Mutata, mutanen Mutata, ran da aka yi musu shahada. Wa bainahum masiratu shahrin aw ziyada, wato tsakaninsu akwai tafiyar wata guda ko ma sama da haka. Amma annabi na ba da labari can an yi wa wani shahada, an yi wa wani shahada, har suka kare baki ɗayansu.
وبموت
Annabi ya ba da labarin wato rasuwan nan na Najashi ran da ya rasu yana cikin garinsa.
وهو وأكبر
Annabi ya ba Fairuza labari.
إذ ورد عليه رسولا من كسرى.
Yayin da ya Wato ya turo masa dan aike daga Kisra.
بموت كسرى.
Da mutuwar Kisra din. Wayo shi Kisra ɗin nan shine wanda Annabi ya rubuta mata takarda min Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila azimi Kisra. Shi yana duba takardar, wayo ce ah, ya fara ma da sunansa, bai fara da sunan sarki ba. Sai ya ga takardar, bai ma bincika me a cikin takardar ba. To shine manzo Allah ya masa addu'a, Allah ya ga mulkin sa shi ma. Shikenan sai zaman to gaba ɗaya komai nasa ya kare. A wannan daren, to sai wannan daren da iya ga takardar bai kwana ba. Bayan ya aiko wato shi Fairuz kamar gwamna ne wanda yake kusa da garin Madina, ya zo wajen manzon Allah, wai ai an fusata Kisra, a zo a tafi da annabi gaba ɗaya kawai, ba wata magana. Eh, shikenan a lokacin da aka zo, shi a ranar sai ya zama ɗansa yana kallonsa, shi Kisra. Sai ce na fuskanta so ɗan yaron so yake ya mun wani abu, ya ce in ka kashe ni ma zan kashe ka. A daren ya kashe shi. Shi kuma sai da yake ya san ɗan mai neman mata ne, sai ya ajiye wato maganin ƙarfin maza a cikin taskarsa. Shi na zuwa sai zo ya ɗauka, ɗan ya sha, shi ma ɗan ya mutu. Haka wanda ya sake karɓa shi ma ya sake hawa, shi ma ya mutu. Sai zama to duk gaba ɗaya dangin su baki ɗaya sai suka mutu baki ɗaya saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma wannan Fairuz, lokacin da ya zo gurin manzon Allah, an turo shi, wai Kisra ya aiko shi cewa za a tafi da annabi. Annabi ya murmushi, ya ce, to ai yanzu ba sai ka bari ba zuwa washe gari, tunda yanzu gashi lokaci ya fara ja. Shikenan ya ce to shikenan, a hakura zuwa in gobe ta yi aka samu wata matsala, abin zai ƙara ƙaruwa. Ana zuwa ya sake dawowa, ya ce to kai mai saurin gaggawa me kake? Kisar ma Allah ya kashe shi a jiya. Yace ya mutu, ya ce ya mutu. Waye turo maka? Yace Kisra. To ya mutu. Sai ce to za mu je mu bincika. Idan muka je muka bincika abin ya zama ba haka ba, to laifi ya ƙara ƙaruwa. Eh, ana cikin haka sai ga ɗan aike na Kisra ya zo masa, yana ce masa ai a ɗan Kisra ne ya rubuto takarda cewa ka karɓi jagoranci, shi ya zama shine sarki yanzu. Saboda haka yanzu yana maka umarni dan tabbatuwarka akan gwamnatin da kake kai, kai biyayya gare shi. Sai ce ai wanda ya fara ba mu labarin Kisra ya mutu shi ya kamata mu yi wa biyayya, ba kai ba, shine Annabi Muhammadu. Eh, saboda haka nan da nan falan ma aka Fairuz da kisata aslama. Fairuz yana gane cewa Kisra ya mutu sai musulunta.
وأخبر أبا ذر رضي الله عنه بتدريده.
Wato wannan shine labarin da aka ce wani bawan Allah, irin waliyan Allah ɗin nan, kasan ganin sa ake kuɗi ne da su da yawa, ba san sutura ce ta Ubangiji ba. Bawan Allah ne kullun ne shiga gida banda sallah ba abin da yake cikin dare. Kawai sai barawo ya shigo gidan. Da ya shigo gidan, shi ya ɗauka wani kayan gabas zai samu. Sai ya ce bawan Allah, me ka zo yi? Sai haiba ta kama shi. Shi ai kaji kaji, shi tsoron Allah ya alola, ya alola mana, aka zo aka kama nafila da shi, aka yi ta sallar dare. Sai da asubahi kawai sai gashi an fito masallaci da shi. Su suka san malam shi kadai ne a cikin gida. Sai aka gan shi da shi da wani bawan Allah. Sai aka ce aka Allah, wannan ba daga yana? Ya ai wannan wani bawan Allah ne, ja'a yasiduna fasidnahu, zuwa yayi farauce mu sai muka farauce shi. To shi ma Fairuz ya zo farauta, sai aka farauce shi baki ɗaya. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأخبر أبا ذر رضي الله
Annabi ya bawa Abu Zar Gifari wato labarin cewa bidari za a kore shi. Eh, kama kana irin yadda ya kasance wa waje da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi yana mai rintsawa a masallaci.
ووجده في مسجد فقال له كيف بك إذا أخرجت منه؟
Sai ya ce da shi Eh, ya ce ya za ka yi ran da aka kore ka ga wannan masallaci aka fitar da kai?
قال أسكن مسجد
Sai ya ce sai in koma masallacin Makka.
قال فإذا
Annabi sai ya ce masa to idan aka bi ka can aka fitar da kai, ya za ka yi?
الحديث.
Karanta hadisi da tsayin. Sai ce sai in ɗauki takobi ya Rasulullahi. Sai ce a kaka haka. Ce me ya zan ya Rasul? Ce ni ina ganin abin da za ka koma Rabza, ka koma Rabza, ka je ka zaman ka a can kawai, shikenan. To kaga ashe manzo Allah ya gaya masa zai koma Rabza dama, ya gaya masa har ya ba shi shawara. Shi yasa koma masa Rabza ba wai korarsa Sayyidina Usmanu yayi ba, a dama annabi ya gaya masa za a yi haka, har ya gaya masa idan hakan ta faru koma Rabza. Na'am.
وبعيشه وحده.
Da rayuwarsa shi kadai da kuma ƙaurarsa shi kadai.
وأخبر أن
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa a cikin matukunsa wadda za ta yi saurin haɗuwa da shi su ne mai tsayin hannaye.
له كم أطوله وكان
To na Zainabu ce ummul masakina, saboda tsayin sadakata da take yi da hannayenta.
صدقتي وأخبر بقتل الحسين.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa za a yi wa Sayyidina Hussein shahada a wani guri da ake kiransa Dafi, wanda shine Karbala, Karbun wa bala'un kenan.
Wa akhraja bi yadihi turbatan, annabi ya fitar da turbaya da hannunsa a wannan lokacin, wa qala fiha marja'u, ya ce a cikin wannan turbaya a nan za a kwantar da shi.
وقال في زيد بن سوء
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin Zaid dan Suhana.
يسبق عضوا منه إلى الجنة.
Yace akwai gabar da take a jikinsa za ta riga shiga aljanna.
فقطع يده.
Sai ku aka yanke hannunsa a wajen yaƙi.
وقال في
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wayan da zai kasance tare da shi a cikin kogon Hira, ya ce ka tabbata ya kai wannan dutse.
فإنما عليك نبي
Ka sani cewa annabi ne a kanka da siddiƙi da shahidai guda biyu.
وقتل علي.
Sai aka yi wa shahid da shahidai, sai aka yi wa Sayyidina Aliyu shahada da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Talhatu dan Ubaidillahi da Zubair dan Awwamin.
وعمر وقيل سعد.
Sa'adu dan Abi Waqasim aka soke shi ko aka yi masa da'uli. Eh, Allah ya kare da gare su baki ɗaya.
وقال لسراقة.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Suraqatu dan Jushumin.
كيف بك إذا لبست سواري
Yace ya zaka samu kanka ina ka san ya maka kwandagin sarkin Kisra?
فلما أتي به ماء
Yayin da aka zo da kwandagen wato sarkin Kisra ga Sayyidina Umaru, sai ko ya sanya masa iyahu gare shi.
ألبسهما وقال
Sayyidina Umar ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya zare suka Kisra, ya sanya wa Suraqata su.
وألبسهما وقال تبنى
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa za a gina wani birni tsakanin Dijila wanda yake cikin wani wata korama ce a cikin Iraki, wa Dujailin da kuma Dujailu, eh.
بين وقدر
Da kudurar bulla da kuma surati
تجبى إليها خزائن الأرض.
Wanda za a dinga janyo taskokin ƙasa zuwa gare ta, za a kisfe da ita, yana nufin garin Bagadaza.
يعني وقال سيكون في هذه الأمة رجل
Ya ce da sannu wani mutum zai kasance a cikin wannan al'umma
يقال له الوليد.
wanda ake ce masa Walidu.
هو شر لهذه الأمة من فرعون لقومه.
Eh, wato shine mafi sharri ga wannan al'umma fiye da Fir'auna ga mutanensa. Eh, wannan shine Walidu dan Yazid dan Abdul Malik dan Marwana. Eh, shine wanda wato yayi istiftahi, wai buɗe Qur'ani ake yi irin wannan abun, dama ba wanda ya ce ayi, su suke abun su. Wai da mutum ya buɗe Qur'ani, duk abin da ya gani ayar idan ta alheri ce to alheri, in kuma ba alheri ba to sharri. Yana budewa sai kawai ya ga ya buɗe daidai gurin wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. To yana ganin wannan sai ce to, sai ɗauko Qur'anin gaba ɗayansa, sai ya zo ya samu bishiya ya ɗaure Qur'anin a jiki, sai sa kibiya ya dinga harbarsa yana cewa tuhaddiduni bi jabbarin anidin, na'am ana zaka jabbarun anidi. Eh, idza ma ji'ta rabbaka yawma hashrin fa qul ya rabbi mazzaqani walid. Eh, wato kana mun tahdidi cewa ni ne jabbarun anidu. Eh, wai shi din ya yarda shi din shine. Eh, idan ka ko in ka je wajen Ubangijinka ranar hasharu, tashin alkiyama, to ka ce Walidi ne iyaga ka. Eh, shi sa takadaranci duk takadarai da suke takadarancin su an riga yasa baya tuntuni. Eh, to manzala ya ce mafi sharri kenan ga al'umma manzala fiye da Fir'auna ga mutanensa. Allah ka kiyaye mu da su.
وقال لا تقوم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce kiyama ba za ta tashi ba
حتى تقتتل الفئتان
har sai jama'a guda biyu sun yi yaƙi wanda da wasu ɗaya ce, kowanne kalmar shahada ce tare da shi.
وقال لعمر.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin Umaru, ya wato a cikin Suhail dan Amr, ya faɗa ga Sayyidina Umar yake cewa a sa'an ya kuma makaman, ya ce ya kusanta ya tsaya wani bugire na daraja ya surruka wanda zai faranta maka ya Sayyidina Umaru.
فكان كذلك.
To hakan ya kasance.
قام بمكة.
Ya tsaya a Makka matsayin Sayyidina Abubakar.
يوم بلغهم موت النبي صلى الله عليه
Irin wato randa sai wato kaura ta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ta isan musu.
وكتب بناء كتبته.
To shi Suhail dan Amr din sai ya huɗu ba irin huɗu ba Sayyidina Abubakar.
وثبته.
Ya tabbatar da zukatan muminai, ya kuma karfafi zukatan nan nasu.
وقوى وقال لخالد.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Khalid dan Walidu yayin da ya aika shi zuwa ga Ukaidir.
إنك ستجده.
Wani sarki ne na Kinda. Yace in ka je zaka same shi yana yin farauta ta bauna. Fa wajad Imam Alƙali ce aka samu wayannan al'amura dukkaninta a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan ƙaura ta sa, in yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
وجدت هذه الأمور. في كما قال لا ما أكبر به جلساءه.
irin yadda manzon Allah ya ba da labari ga abokan zama na sa na daga sirrinsu da abin da yake cikin zukatansu da abin da aka tsinkaye gare shi na daga sirrukan munafukai da kafircinsu Da waɗannan nasu fi cikinsa da kuma cikin muminai.
وقولهم. حتى إن كان بعضهم لا يقول لسائله
Har sai da ya zamanto wato shashinsu yana faɗa ga abokinsa, sai ce uskut, ishiru.
فوالله لو لم يكن عنده من يخبره
Na rantse da Allah, ko da ba samu wanda zai ba manzon Allah labarin nan ba,
لأكبر رجالة البلاء
wallahi duwar watsin nan na wato kwazazzamin Makka ba ba manzon Allah labari.
وإلامه
Annabi ya ba da labari da sifan nan na sihiri wanda Labi ɗan Asam ya yi masa,
سحره به لبيد وكونه في مشط
da kasancewarsa a cikin wato ta abin taje kai,
ومشاقة في جب
Da kuma wato mushaɗa, wato shi talgeshe wanda aka sa a cikin jarfi ɗal'i nakhalin zakari, a cikin wani rarito na wato icen dabino wanda yake na namiji.
وأنه ألقي في بئر ذروان.
Wanda aka sanya shi a cikin rijiyar ta Zarwana.
فكان كما
Annabi ya faɗa, yadda annabi ya faɗa haka aka je aka buɗe rijiyar aka samu wannan abu.
ووجد
Kuma aka same shi a bisa wannan sifa.
وإلامه
Da yadda manzon Allah ya ba da labarin cewa ya ba wa Qurayshawa labari
بأكل في صحيفتهم
cewa wato bageduwa ta cinye abin da ke cikin sahifatin wannan takardar tasu, gara ta cinye wannan abin baki ɗaya.
التي تظاهروا بها
Wannan da suka game kai da ita a Bani Hashim, sai kuma yanke wato zumuntarsu da ita,
وقدوا بها أنها أبقت فيها كل اسم لله.
Cewa ta wanzar da dukkan sunan da yake sunan Allah ne a cikin wannan takarda.
فوجدوها كما
Sai aka same ta irin yadda annabi ya faɗa.
ووصفه لكفار قريش بيت المقدس.
Da yadda manzon Allah ya sifanta wa kafirai wani Qurayshawa Baitul Maqdis yayin da suka sarrafanta shi.
في خبر
A labarin nan na Isra'i,
ونعته إياه.
Na atuman arafahu, manzo Allah ya ba da labarin wato shi Baitul Maqdis, wato gani, wato san sifa ta wanda ya san gurin.
وإلامهم بئر
Da yadda manzo Allah ya ba su labarin wannan ayarin nasu wanda ya shuɗe a kanta a cikin tafarkinsa.
وإنذارهم
Da yadda ya dinga tanasantar da su da lokacin da za ta zo.
وكان كله كما
To duk wannan yadda manzon Allah ya faɗa haka ya kasance.
إلى ما أخبر به من الحوادث
Zuwa abin da annabi ya ba da labari na daga fararren abubuwa wanda za su kasance.
ولم تأت بعد منها ما ظهرت مقدماتها.
Da wadda bata zo ba a cikinta akwai abin da magabacinta ya bayyana.
قوله
Kamar faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
عمران بيت المقدس
Yace kaga rayuwar Baitul Maqdisi shine rushewar Madina.
خراب يثرب وخراب يثرب خروج الملحمة.
Shi kuma rushewar Madina Shine fitowar yakunkuna. Dan wannan tashin alkiyama kenan ake magana, dab da kiyama kenan.
وخروج الملحمة فتح
Fitowar yakunkuna shine buɗe Constantiniya baki ɗaya, wannan shine asima ta garin Rum baki ɗayanta. Kuma dama ita ce Turkiya wadda ake kiranta Istanbul a yau.
ومن أشراط الساعة
Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama da ayoyin sabaka ta da ambatin ɗaya da takardu da tashin alkiyama da labarin mutanen kirki, Allah ka sa muna ciki, da mutanen banza Allah ka kiyaye mu.
وآيات وذكر أخبار الأبرار والجنة
Da labarin aljanna da labarin wuta da fagen alkiyama.
وعرصات وبحسب هذا الفصل أن يكون ديوانا مفردا
Imam Alƙali ya ce ya isa wannan fasali ya zamanto diwani ne makaɗaici wanda ya tattaro amsa Juz'ai kawai, a yi juz'ai shi kadai, wanda yake ba da labarin annabi yayi kaza, yayi kaza, ya faɗi kaza zai faru, kaza ya faru, ya faɗi abu kaza zai faru, kuma ya faru.
يشتمل على وحده.
Amma alƙali sai ce wannan ɗan ishara muka yi.
وفيما أشرنا إليه نكت
A cikin abin da muka yi nuni zuwa gare shi akwai fa'idojin hadisai wannan da muka ambata, akwai isuwa cikinsa.
الأحاديث وأكثرها في الصحيح
Yawa yawanta ya kasance a cikin Sahih Bukhari da Muslim da wajen jagorori.
وعند
Alhamdulillah.